To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke so su ƙara, akwai abin da ake cewa saɓar hannu, saɓar hannu wanda mutum zai ga hannun shi yana wani abu, da Hausa ana ce masa tsutsar hannu, amma hannun mutum zai ke fidda fari-fari fari-fari haka, saɓa kamar wani fatan yana ɗayewa a hannun shi, to wannan shi ake cewa saɓar hannu. To idan mutum yana fama da wannan matsala ɗin, to insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan hanyar da za a bi domin a magance wannan matsalar saɓar hannun cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda kamar yadda duk wanda ya san yadda muke yin bidiyoyinmu, muna yin bidiyoyi ne akan hanyoyi daban-daban da mutum zai amfani da su ya magance matsalolin shi a gida ba tare da ya sha wata wahala ba. Hanyoyin da addini ya samar ko kuma addini ya tanadar mana mu yi amfani da su, waɗanda waɗannan hanyoyin ba su da illa kuma ba su da wata cutarwa. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalar saɓa a hannu, idan mutum yana so ya magance matsalar, to abin da zai shi ne ba wani abu ne mai wahala ba, zai nemi man habbatus sauda. Na ga man habbatus sauda kamfani kamfani ne, ana samun man habbatus sauda different ƙasashe suna yin man habbatus sauda, ko in ce kamfaninnika daban-daban suna man habbatus sauda. To amma dai wanda aka fi samu shine wanda yake ba ɗan gida ba, misali wanda aka kawo shi daga waje, musamman waɗanda suke Najeriya. Yawanci ana samun man habbatus sauda mai kyau wanda yake ba ɗan gida ba, wanda aka kawo shi daga ƙasashen waje. To mutum shi zai nema. Idan mutum ya nemi wannan man habbatus saudan, to a kuɗi kaɗan sai mutum ya samu mai kyau, amma kuma kuɗin kar ya zama na ƙasa da yawa. In ya zama ƙasa da yawa, to mutum bai samu yadda yake so. So idan mutum ya samu habbatus sauda, da shi ne zai amfani kullum, ko idan ya yi wanka sai ya ɗan shafa man habbatus sauda ya shafe hannayen shi, ko kuma idan zai kwanta bacci sai ya samu habbatus sauda ya shafe hannayen shi, ko ina ya shafe hannayen shi da shi. To in Allah ya so ya yarda, in dai yana shafawa, to wannan bacterias ɗin, duk wannan abubuwan da suke haddasa masa wannan lalacewar fatar hannun, saɓar, to zai samu sauƙi a su, ko kuma zai kashe wannan ƙwayoyin cutar da suke kawo wannan abun cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.